Gidan 'yan bariki, kashi na 5, Kano State, unguwar GRA. Wani babban gida ne da ya amsa sunansa. Kaf unguwar babu gidan da ya kai shi haɗuwa da tsari. Kutsa kai ne cikin gidan kai tsaye, hanyar da za ta sada ni da falo na nufa. Muryar wata mata na ji kamar ana faɗa a falon na shiga. Wata babbar mace na hango tsaye ita da wani babban mutum suna musayar yawu, in ji marubuciyar. Wallahi Hajiya Binta, idan kika kuma yi min maganar mai sunan Mama a bakin aurenki, yarinyar da ta tozarta ni a idon duniya ta wulaƙanta ni, wallahi kin ji na rantse duk lokacin da ta dawo gidan nan, sai na kai ta gidan mijinta, sai dai ta haɗa zuciya ta mutu, yarinyar banza. Wacce ya kira da Hajiya Binta idanuwanta cike da hawaye ta ce, na ji ba zan kuma yi maka maganar ta ba, amma wallahi Alhaji ba za ka kashe min ya a banza ba, ko ta dawo ba zan taɓa bari ta zauna da Buhari ba. Yaron da kowa ya sani ɗan shaye-shaye ne da neman matan banza, yanzu Hajiya Binta a gaban Alhaji kike kiran ɗan yayarsa ɗan bibiyar mata mazinaci? Wata mata ce ke maganar tana saukowa daga kan step. Hajiya Binta ta ce, to tsohuwar munafuka hatsabibiya, na faɗa idan kin isa ki hana ni kwana a gidan nan, komai nisan jifa ƙasa zai dawo, sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Alhaji ne ya ce, Kulwa rabu da ita, duk wannan haukar da take yi ba zai hana in mai sunan Mama ta dawo ba na kai ta gidan Buharin. Ai duk wannan abin da ke faruwa ke ce sanadin komai, ta Allah ba taki ba. Tana gama faɗar haka ta haura sama ta bar su nan. Alhaji fita ya, ita kuma Kulwa sama ta hau. Bedroom ɗinta ta shiga, waya ta ɗauka tare da kiran wata namba. Ringing ɗaya aka ɗauka ta ce, hello Hajiya Rukayya, wallahi akwai matsala fa. Gaba ɗaya Binta ta haukace a kan neman ‘yarta. Babban tashin hankali na yanzu ta daina shakkar gaya min magana yanzu. Ina so ki ƙara komawa wurin malamin nan na bakin rafi, ya ƙara nisanta yarinyar nan daga gida. Idan nan kusa take ya sa aljana Mantau ta shafe mata tunanin gida gaba ɗaya, kar ma ta yi tunanin dawowa. Ɗayan ɓangaren Rukayya ta ce, kar ki damu Kulwa, kunama mai mugun harbi. Zuwa gobe zan je wurinsa, duk abin da aka yi zan sanar da ke. Yanzu dai ki turo kuɗin shan fetur. Kulwa ta ce, kar ki damu zan turo miki. Ta katse kiran tana faɗin, da ni kike zance Binta? Ke da yarki sai dai a lahira ko a mafarki. Sannan a hankali sai na fitar da ke daga gidan nan gaba ɗaya. Ta ƙarasa maganar tana wani kaɗa ƙafa. Hajiya Binta kuwa tana shiga bedroom ɗinta alwala ta ɗora ta gabatar da sallar nafila. Kana ta buɗe Alƙur'ani mai girma ta fara karatu. Bayan ta kammala addu'a ta yi sosai Allah ya bayyana mata tilan ‘yarta da ta haifa. Allah ya sa ta yi aure saboda ta san halin Alhaji na masifar taurin kai. Jihar Sokoto, washe gari da safe, Sahana ta ce wa Sultan tana so ya taimaka wa Afiya su dawo gidan nan da zama, saboda gudun matsalar Jamal zai iya lalata komai. Ya ce zai kira Kamal ya ɗauko su. Faɗin kusa da Hajiya Uwani za su zauna. Haka kuwa da yamma sai ga su Afiya Kamal ya ɗauko su tare da kayansu. Tsabar iskanci da neman magana suna gama sauke kayansu kiɗa suka kunna, sai tiƙar rawa suke gaba ɗaya. Har faɗin Hajiya Uwani ana jin ƙarar kiɗan. Sahana kuwa ta zage sai tiƙar rawa take yi ita da Afiya. Lili kuwa da ta gaji zama tai tana kallon su. Hajiya Uwani da ta fita unguwa dawowarta kenan ta ji kiɗa na tashi a fat ɗinta. Shiga ta yi don ganin suwaye a ciki. Wani birki ta ja bakin ƙofa tana ƙare musu kallo. Kafin ta shiga ciki babu wanda ya ankara da shigowarta. Kiɗan ta kashe sai lokacin hankalinsu ya kai gare ta. Afiya ta ce, kutumar uba, waye ya baki damar shigo mana fat da har zaki kashe mana kiɗa? Kamar daga gidan tsohonki muka zo da su. Lili ta ce, bar tsohuwar banza, idan bata fitar mana daga fat ba yanzu jikinta zai yi tsami. Cikin ɓacin rai Hajiya Uwani ta ce, na ba ku nan da mintuna 10 ku tattara komatsanku ku fitar man daga gida, kafin na sa a yi min waje da ku karuwan banza kawai. An dai yi asara an baro gidan iyaye ana yawon tazubar, ana rabawa maza gindi lungu da saƙo. Tana gama faɗar haka ta juya ta fita. Sosai zagin ya shige su amma suka basar. Hajiya Uwani kuwa securitin gidan ta kira ta ce su fita mata da su Afiya. Nan suka sanar da ita Sultan ne ya ba su damar zama gidan, ba za su iya taɓa su ba har sai idan Sultan ne ya ba da umarni. Ranta ya yi masifar ɓaci, fat ɗinta ta shiga sama ta haura. Bedroom ɗinta ta shiga ta zauna gefen gado kana ta ɗauko wayarta. Wata namba ta kira, bugu biyu aka ɗauka ta ce, hello Hajiya Rabi. Ɗaya ɓangaren aka ce, ya aka yi ne kaska uwar haɗi? Daga ganin wannan kiran na san akwai magana. Hajiya Uwani ta ce, sosai ƙawata. Nan ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya mata. Hajiya Rabi ta ce, kin yi kuskure sosai.
Ya za a yi ki bari Sultan ya ƙara aure baki sanar da ni ba? Kuma kin san yaron da taurin kai, ko bokayen da ke aiki a kansa sai sun sha wahala. Yanzu dai ya kike so a yi? Hajiya Uwani ta ce, so nake a yi mai abin da zai saki wannan shaiɗaniyar yarinyar, sannan kuma hankalinsa ya dawo kan Farida. Hajiya Rabi ta ce, to shikenan, zuwa gobe zan zo. Duk yanda muka yi zan gaya miki. Suka yi sallama. Sultan kuwa bai dawo gidan ba sai ƙarfe 10:30 na dare. Lokacin Sahana ta dawo fat ɗinta. Wanka ta ta sha wasu ƙananan kaya. Riga ce iya cinye mai raga-raga, da ita da babu duk ɗaya ne. Falon sama ta zauna tana jiran dawowarsa. Bata jima da zama ba sai gashi ya dawo. Tashi ta ta rungume shi, ya janye ta a jikinsa ya ce, "Please ki daina, bana so. A waje kawai na ce ki yi min haka, banda cikin gida." Okay kawai ta ce mai, ya shige bedroom ɗinsa. Ita kuma ta ɗauki wayarta ta saka tsohon layinta. Kai tsaye Jamal ta kira, har kiran ya katse bai ɗaga ba. Ta kuma kiran lambarsa kenan Sultan ya fito. Cikin izza ya ce, ki je ki haɗa min ruwan wanka. Bata ɗago ta kalle shi ba ta ce, ka manta a yarjejeniyar mu ba mu yi har da haɗa maka ruwan wanka ba? Aiki na iya waje ne kawai, banda cikin gida. Daidai lokacin Jamal ya ɗaga wayar ya ce, "Hello, hello Hana." Gaba ɗaya ya rikice, jikinsa har rawa yake. Sahana ta ce, baby na, ya kake? Wata ajiyar zuciya ya sauke tare da fashewa da kuka ya ce, Hana, ina kika shiga kika bar ni? Please Hana, ki dawo mu yi aure. Wani tausayinsa ne ya kama ta har idanunta suka ciko da ƙwalla. Cikin muryar rarrashi ta ce, calm down baby. Insha Allah nan da wata 2 zuwa 3 zan dawo mu yi aure, ka ji honey na? Ji ta yi an karɓa wayan daga hannunta an jefar da ita ƙasa. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido, sai da ƙirjinta ya buga da ƙarfi, ganin yadda yanayin Sultan ya sauya kamar ba shi ba. Cikin wata irin murya ya ce, ashe ke mahaukaciya ce ban sani ba jahila, saboda baki da ilimi iskanci kawai kika sa a gaba, da aure na akan ki kike waya da wani kwarto a gabana, saboda ke marar kunya ce, to wallahi daga yau sai yau, kada hakan ta kuma faruwa. Duk abin da ya faru da ke, ke kika jawo wa kanki. Ya bar falon ma gaba ɗaya. Sahana kuwa gaba ɗaya ta tsorata da yanayinsa. Ta dawo falon ta duba, wurin aje motoci ta hango shi cikin wata ƙaramar mota ya shiga, ya fita da gudun tsiya. Hankalinta ne ya tashi, ɗauko wayar ta tai ta ɗan fashe ba sosai ba. Namban Kamal ta kira, ta yi sa'a bugu ɗaya ya ɗauka, ta ce, don Allah ya Kamal ka taimaka, Sultan ya fita da gudu a mota, kuma ransa a ɓace yake, ban san abin da zai faru da shi ba. Kamal ya ce, Hana, ki kwantar da hankalinki, na san inda ya dosa, yanzu zan je wurin, idan ya iso zan sanar da ke. Ta ce to. Sultan kuwa yana fita Shukura Hotel ya wuce. Dama yana da ɗaki cikin hotel ɗin, kuɗin shekara ɗaya ya biya. Zama ya yi gefen gado tare da janyo shisha ya haɗa, kana ya fara zuƙa. Yana tura hannunsa cikin sumar kansa da ta sha gyara. Sautin muryar Sahana na dawo mai cikin kunne. Honey, zan dawo mu yi aure. Da ƙarfi ya ce, no, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ki ma daina lissafin fita gidana. Ba zan taɓa bari ki auri kowa ba. Sai kuma ya yi shiru ya ci gaba da zuƙar shisha. Bayan mintuna 10 kamar wani zautacce ya fara magana shi kaɗai. Ni meye damuwa ta ma don kin auri wani ko kin kira shi a waya? Ai ba son ki nake ba. Kamal ne ya shigo ɗakin kamar an koro shi. Zama ya yi kusa da shi ya dafa kafaɗarsa. Cikin kwantar da murya ya ce, sojan momi, ka yi haƙuri ka aje wannan abar. Kamar wani ƙaramin yaro haka ya bi maganar Kamal. Kallonsa ya yi kana ya ce, wa ya gaya ma ina nan? Kamal ya ce, matarka ta sanar da ni, shine na zo na duba lafiyar sojan momi. Wani murmushi Sultan ya yi. Duk ɓacin ran da yake ji sai ya ji ya gushe. Shafa sumar kansa ya kana ya ce, to ka ganni sai ka koma gida saboda a nan zan kwana. Wayar Kamal ce ta yi ringing, yana dubawa Sahana ce. Ya ɗaga ya sanar da ita Sultan na lafiya amma ba zai dawo gida ba, a hotel zai kwana. Kashe wayar ta yi sannan ta sa abaya saman kayan jikinta. Bedroom ɗinsa ta shiga ta ɗauki key ɗin motarsa. Lokacin ƙarfe 12 na dare ta fito. Ta ja motar sai Shukura Hotel. Tana isa ta kira Kamal ta tambaye shi a wani ɗaki suke, ya sanar da ita. Sai ga ta ta shigo ɗakin. Shi kuwa Kamal ya ce wa Sultan ya wuce. Zama Sahana ta yi gefensa amma ko kallonta bai yi ba. Cikin sanyin murya ta ce, don Allah Sultan ka yi haƙuri da abin da ya faru, ban da niyyar ɓata maka rai. Banza ya yi da ita, ta riƙo hannunsa tana murzawa tana ba shi haƙuri. Kana ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, na ji, tashi ki koma gida. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, ni ƙafata ƙafarka, babu inda zan je. Ta faɗa tana shigewa jikinsa, tana mai tafiyar tsutsa a ƙirji. Shiru Sultan ya yi saboda ya kasa magana, ta gama da shi. Bai san me ya tattare da ita ba.
Komai nata na daban ne, ko taɓa shi tai sai ya ji wani abu na fusgarsa. Da haka ta kwantar da shi kan gado, ta zama abayar da ke jikinta, ta fara aika mishi saƙonni, kana ta rage masa hasken fitilar da ke ɗakin. Lokacin har ta raba shi da kayan jikinsa. Nonon ta ɗaya ta saka mai a baki ya tafka ya fara tsotsa, ita kuma ta fara wasa da zarmalulinsa, sai lumfashi yake saukewa. Da tafiya ta tafiya suka cika ɗakin da ihu har suka kawo lokaci ɗaya. Amma Sultan na kan jikinta yana shan nononta, sai da ya tabbatar da madararsa ta gama shigewa jikinta. Kana ya kwanta gefenta tare da janyo ta jikinsa yana lallaɓar ta. Bayan sun huta tare da yin wanka suka kwanta, saboda Sultan baya bacci da janaba a jikinsa. Bacci mai daɗi ya kwashe su gaba ɗayansu. Washe gari da asuba masallacin hotel ɗin ya yi sallar asuba. Ya dawo suka ci gaba da bacci sai ƙarfe 11 na rana suka farka. Ya sa aka kawo musu breakfast. Bayan sun kammala suka shirya suka fito. Ya kira wani security shi da ya zo ya mayar da motar da Sahana ta ɗauko suka dawo gida. Kayan shan iska ya saka ya kwanta, wani bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Sahana kuwa kaya ta sauya ta fita zuwa part ɗin Afiya. Falo ta same su suna break. Bayan sun kammala Lili ta ce, "Ya kamata mu fita mu ɗan zagaya gidan nan, ko ya kika ce, Afiya?" Lili ta ƙarasa maganar tana kallon su. Afiya ta ce, "Haka ne kam, Hana mu je ki raka mu." Sahana ta ce, "Okay, mu je." Haka suka fito kamar wasu 'ya'yan Turawa. Kowace sanye da mini skirt da riga iya cibiya. Sahana ce kawai da kayan arziki da suka rufe mata jiki. Yawo suka fara yi a gidan. Wani lungun idan suka shiga da ƙyar suke iya gano hanyar fita. Sun jima suna zaga gidan kafin su dawo tsakiyar gidan da aka ƙawata shi da wasu kujerun hutawa. Za su zauna kenan Sahana ta hango Abba ya fito daga part ɗinsa zai fita. Hajiya Uwani na bayansa tare da wasu masu tsaron lafiyarsa. Ta ce, "Afiya, ku zo mu je wurin Daddy ku gaisa da shi." Lili ta ce, "Kina nufin wai gwamna za mu gaisa da shi?" Sahana ta ce, "Eh, idan ba za ki taso ba kin ga tafiyata." Afiya kuwa har ƙara gyara rigarta take suka tafi. Sahana ta sha gaban Abba ta durƙusa ta ce, "Daddy, barka da safiya, da fatan an tashi lafiya." Murmushi Daddy ya kana ya ce, "Alhamdulillah, ina my son?" Sa'afiya ne suka katse mai magana suna cewa, "Barka da safiya yallaɓai, kyakkyawan matashi." Wani kallo Daddy ya bi Sa'afiya da shi kana ya kalli jikinsa. Wai shi ake kira da matashi mai kyau? Kallon ta ya kana ya ce, "Kai ‘'yata, duba da kyau ki gani, na tsufa na wuce zama matashi." Afiya ta ce, "Ni dai ban ga haka ba." Ta kalli Lili ta ce, "Ya kika gani, Lili?" Lili ta ce, "Wallahi matashi mai jini a jika." Wani baƙin ciki ne ya kama Hajiya Uwani ta ce, "To karuwan kan titi, nan ba gidan 'yan bariki ba ne, sai ku tashi ku ƙara gaba." Daddy kuwa ya riga da ya rubta da tarkon Afiya. Ya juya ya ce, "Haba Hajiya Uwani, wallahi ba na son haka. Ya za ki kira 'ya'yan mutane da karuwai, kamar ba matsayin uwa mace kike ba? Please, dan Allah ki koma, ba na son wannan rakiyar." Wani abu ta ji ya tokare mata zuciya. Idan ta ci gaba da tsayuwa a nan zai ci gaba da yarfata. Fuhu ta wuce ta bar wajen. Daddy ya ce wa Afiya, "Ku yi haƙuri, haka take sai a hankali. ‘'Yata ƙannanki ne?" Ya tambayi Sahana. Ta ce, "A'a Daddy, ‘'yan uwana ne kuma ƙawayena." Wani daɗi ya ji kana ya ce, "To shi kenan, sai mun haɗa an jima idan na dawo." Kana ya ce ma PA ɗin shi ya ba su kuɗi. Ya damƙa musu manyan kuɗaɗe suna ta godiya ya wuce. Duk abin da ya faru a idanun Hajiya Uwani. Daddy na wucewa ta fito ta sha gaban Afiya. Ta ci kwalar rigarta ta ce, To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.